Za a je a kashe Ahmed S. Nuhu. Allah ya rubuta zai mutu. An kira mu da shi muka yi meeting, aka ɗauki kuɗi aka ba mu.
Ku danna subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa.
Tsohuwar jaruma a masana'antar shirya fina-finan Hausa ta Kannywood, Safiya Musa, ta yi wata magana a cikin live video ɗin da ta gabatar a daren jiya, a inda take nuna cewar fitaccen jarumi Ahmad S. Nuhu ba mutuwa ya ta tsakani da Allah ba, kashe shi akai. Har kullum dai, idan wannan shine karanku na farko a tashar mu ta Media Hausa TV, ku danna mana subscribe, sannan ku danna ƙararrawar sanarwa, kana ku danna mana alamar like domin ƙara mana ƙwarin gwiwa. Kai tsaye bari mu saka muku bidiyon wannan tattaunawa domin ku ji da kunnen ku, kana ku gane wa idanunku irin abubuwan da jaruma ta faɗa a cikin wannan bidiyo. Ga bidiyon, sai ku kalla kamar haka.
Zo in karɓi kuɗi za a yi fim kaza, sai na ga dama in ce sai na zo da kuɗi sai nan za a bani. Na ce ba ana so ne a saka ni. Lokacin da za a je a kashe Ahmed S. Nuhu, Allah ya rubuta zai mutu. An kira mu da shi muka yi meeting, aka ɗauki kuɗi aka ba mu. Na ce Ahmad ya ce na'am. Na ce ɗan azumi baba nawa ya baka? Ya ce ya bani 500,000. Na ce ya baka 500,000? Ya ce eh. Na ce ya ce za a bani naira 700,000. 700,000 ɗin nan da za a bani, zan je musu gala musu. Ranar sallar layya ne. Na ce to sai kuma in kama hanya in tafi in bar su mama na. Ni ban kira wannan ya ni ban
Allah ya ja zamanin Tana godiya.
je gala. Sai ce mun to yanzu ya za a yi? Sai na ce to Ahmad ya ce na'am. Na ce Qur'ani hizifi 60 20,000 za a sa a hannun ɗan azumin baba.
Gaskiya
Sai na ce ɗan azumin baba ya ce na'am. Na ce nawa suka baka bani? Ya ce mun ga 700,000 ne. Sai na ce to ɗan azumin baba, ka riƙe mun wannan kuɗin, ga naira 10,000 na baka kai kuma kyauta. Zan anshi 20,000 saboda ina son sai abu nan.
Na ji ban gane ka ba.
Da safe da za mu tafi ne zaki bani? Na ce eh.
A kwanan zai shiga ƙofar ɗinka.
Zan baki na ce eh. Ya zo ƙofar gidanmu. Na ce ka je ofis ɗinka, zan zo in same ka. Na kira Ahmadu, na ce Ahmadu ya ce na ce ba zan je Maiduguri ba. Yanzu haka ma ni ina hotel ne a kwance. Wani waje na ce ina daula. To ga nan zuwa in same ka, ce kan baka take ka zo. Ina kallon ta wannan gidanmu. Ba ga motar gida a waje ba, ce kanka take ka shigo gida, ni fa amma gida kanka bata ma kanka lokaci. Daga ƙofar gidan ya buga mota ya wuce Maiduguri. Ba a yi aka kira Wai namba na ne aka kira, na ce namba na ne.
Ɗan ƙasa ne yana godiya.
A namba Ahmed S ne ai wannan. Ta kace musu ai sun samu accident. Na ce accident? Wai eh. Na ce to ya kyau, ga mu nan zuwa. Sai na samu Alinu, na ce Alinu ya ce na ce Ahmed ya samu accident. Ya ce yanzu yanzu suka yi waya. Na ce to mu kama hanya. Muka kama hanya muka tafi. Da motar yadda ka san an yi squeezing takarda an wurga a bola.
Subhanallah.
Ummi Dadin, wai anti Safiya, dan Allah ki bar magana nan, kin san ba ku kaɗai ba ne a live, mutane suna jin kuma har da 'yan industry.
In sun ji mu sai menene? Is there anything wrong?
Ba suke wa biya a nan wurin ne. Ba wanda suke ba.
Zaki wani ake yi ne Ummi? Ba zakin kowa ake ba, ana faɗan gaskiya ne.
Labarin da ake yi.
Ka gane wannan maganar ko?
Na gane.
To, an tashi an zo. To da aka na bikin da na mutu ne ma.
Ba Ai sai kwanaki a ƙare.
Ummi ne ko? Ummi, da na sha wahala yanzu. My sister, ina jin ki. Lafiya kalau. To, an bashi.
Maryam.
Na'am.
Ya.
Lafiya ƙalau.
To da an sa an tafi, da shi kenan. Ko ban wannan ba dai da an sha wahala.
Gaskiya ne.
To ban karɓi kuɗin su ba. Ka gani matsala na kenan da su. Ban karɓi kuɗin ka ba, kuɗin da na karɓa nan ne in ka ce in baka gashi nan zan baka. Fine.
Gaskiya ne. So ai kun ba abun tun yana da mutunci. Yanzu gaskiya abun ne kawai dai rayuwar ne. Ba shi kadai ba, duk harkar celebrity yanzu abubuwan sun canja.
Allah ya sa mu dace.
Amin, ba irin da ba.
Allah dai ya shirya ya gyara. In zai gyaru Allah ya gyara. In kuma ba zai gyaru ba Allah ya kabar da wannan industry din. Shi ne kawai.